Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 14 ga watan Agusta shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Kwamitin ayyuka na shugaban ƙasa kan dokar kafa 'yan sandan jihohi ya tsawaita wa'adin gabatar da takardar ra'ayoyi da shawarwari kan ƙudurin dokar zuwa ranar Juma'a 21 ga watan Agustan nan. A cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa kuma shugaban kwamitin, Femi Gbajabiamila, ya sanya wa hannu, ya ce an tsawaita wa'adin ne domin tabbatar da ganin cibiyoyi da ƙungiyoyi sun samu damar bayar da gagarumar gudunmawa ga ƙudurin dokar. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi gargaɗin cewa za ta fara yaƙi da miyagun ayyuka na rashin tarbiyya a faɗin jihar ƙarƙashin wani sabon shirinta na Operation Kano First. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Dr. Mujahideen Aminuddin, ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan da gwamna Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da gudunmawar motocin aiki 10 da kuma babura 50 domin ƙarfafa ayyukan hukumar. Tsohon ministan harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya, Femi Fani Kayode, ya buƙaci Sarkin Musulmi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da su gargaɗi Sheikh Sani Yahaya Jingir bisa kalaman da ya yi a kan mabiya addinin Kirista da kuma addinin gaba ɗaya. Femi Kayode ya yi kiran ne a cikin wata wallafa da ya fitar, inda ya bayyana damuwarsa kan kalaman na Jirgir, wato na Jingir, wanda ka iya haifar da tunziri ga mabiya addinai. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APM kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana tsohon shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS Lawal Musa Daura a matsayin mataimaki, wato wanda zai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Makinde ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a yayin babban zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙasa wanda aka gudanar a filin wasa na Rilwan Adamu Square da ke gidan gwamnatin jihar Bauchi. Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta kama mutane 18 da aikata laifuka daban-daban, ciki har da wani jami'in sojan gona da ake zargi da hannu wajen satar motoci, tare da ƙwato bindigogi 47 daga sassa daban-daban na jihar a cikin watanni 2 da suka gabata. Rundunar ta kuma bayyana cewa ta ƙwato motoci 12 da aka sace, da harsasai masu rai guda 102 da harsasai biyar marasa rai da kuma adduna 11. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa mu wuni lafiya.